Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta bayar da umarnin gaggawa domin bincike kan fashewar wani sinadarin haɗa makami a Kaduna. Mutanen ƙauyuka a jihar Benue sun yi zanga-zanga sakamakon hallaka mutane 5 da aka yi a jihar. Rundunar sojin saman Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da suka kai 25 a tsakanin jihohin Yobe da Borno. An yi bikin masu larurar laka a jihar Kano wanda gwamnatin jihar Kano ta raba musu kekunan gudanarwa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Asabar 27 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta bayar da umarnin gudanar da bincike a kan fashewar wani sinadaran haɗa bam da masana'antar ƙera makamai wato da ya faru a masana'antar ƙera makamai ta Kaduna. Mutanen biyu sun zargi wato ake zargi sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sanadin fashewar sinadarin. Lamarin ya faru a yau Asabar kuma ake zargi ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu jami'an soja ne. Kamfanin ƙera makaman na Dikon a Kaduna ne yana a Kurmin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce mutane huɗu ne suka jikkata sai mutane biyu da suka mutu kuma ɗaya daga ciki jami'in soja ne. Waɗanda suka jikkatan an kai su asibitin sojoji na 44 da ke Kaduna. Zuwa yanzu mahukuntan kamfanin ba su ce komai a dangane da hatsarin ba. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu makamai a cikin wata babbar mota da aka yi nufin kaiwa 'yan ta'adda a jihar Yobe. Mai magana da yawun sojin Laftanar Kanal Sani Uba shi ne ya bayyana haka a yau Asabar, ya ce an ɗauko kayan ne daga jamhuriyar Nijar da nufin kaiwa ga 'yan ta'adda a jihar ta Yobe. Ya ce sun samu bayanan sirri akan hakan wanda jami'an Operation Desert Sanity suka kama motar a ranar 16 ga watan Satumba da muke ciki. An kama motar ne a babbar hanyar Guru zuwa Gashuwa. Bayan kai motar wani waje da sojin suka tanada ne kuma suka gano wasu sinadarai da ake haɗa abin fashewa a motar da kuma ƙwayoyi da wasu kayayyakin haɗa makaman. Haka kuma sun kama wasu motoci guda biyu ƙirar Sharon da kuma wata babbar mota daban ita ma ɗauke da kayayyaki da suka haɗa da na'urar samar da hasken lantarki daga hasken rana. A cewar sanarwar, dukkanin yaran motocin da direbobin suna tsare a hannun jami'an yayin da suke ci gaba da gudanar da bincike. Sanarwar da wato ta buƙaci jama'a da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar ba su bayanan sirri domin ganin sun ci gaba da daƙile muggan ayyuka a ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci iyalan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci iyalan nasa bayan halartar ɗaurin auren ɗa ga tsohon gwamnan jihar Kaduna wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari. Tinubu wanda ya samu tarba daga uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Hajiya Aisha Buhari ta tabbatar musu da cewar wato ya tabbatar musu da cewar zai ci gaba da riƙe kambun tarihi na marigayin wanda ya bari. Ya ce har yanzu suna jin raɗaɗin rashin shugaba Buhari, a don haka yake nema wato ya je domin sake tabbatar musu da haka. Tinubu ya sake tabbatar da cewar zai ci gaba da riƙe amana, gaskiya da riƙon amana da kyawawan halaye na shugaba Buhari wanda ya bari.
Da take jawabi, Hajiya Aisha Buhari ta gode wa shugaban bisa ziyarar da ya kai musu. Ziyarar da shugaban ya kai musu ya samu rakiyar shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas. Haka kuma akwai gwamnan jihar Borno Babagana Zulum, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, gwamnan Kwara Abdulrazak da gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu. Haka kuma akwai wasu daga cikin ministocinsa kamar ministan kuɗi Wale Edun da ministan kasafi Atiku Bagudu da kuma babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da ƙaramin ministan tsaro. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kuma kamar haka: 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Kano ta raba wa masu larurar laka keken guragu domin tallafawa rayuwarsu tare da sauƙaƙa musu wajen zirga-zirga. An gudanar da bikin miƙa kyautar kekunan ne a wani ɓangare na bikin masu lalurar laka wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware da ake yin bikin a watan Satumba. Amina Abdurrahman Hassan na ɗauke da cikakken rahoto a kai.
Gwamnatin jihar Kano ta raba masu lalurar laka a jihar Kano kekuna don sauƙaƙa musu zirga-zirga da al'amuran yau da kullum. Raba kekuna na daga cikin wani ɓangare na bikin ranar masu lalurar laka ta duniya da aka yi bikin a jihar Kano. Kwamishinar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Hajiya Amina Abdullahi, ta ce ko da yaushe gwamnan jihar Kano a shirye yake domin tallafa masu irin wannan lalura yayin da yake jajanta musu.
Kun sani duk abin da ya shafi harkoki na masu buƙata ta musamman, mai girma gwamna a tsaye yake, baya wasa da shi, kuma duk wanda ya ce zai yi wasa da harkoki ta masu buƙata ta musamman to yana ganin bacin ran mai girma gwamna. Saboda haka duk abin da na je mishi da shi akan masu buƙata ta musamman, daga ya gani in ya fara karatu ɗaya biyu zai ce me kike so ni? Ni zan mishi bayani, sannan ya rubuta min ya bani approval, kuma kuɗi su shigo akan lokaci a yi abin da ya kamata. Mai girma gwamna ya turo saƙo kuma yana tausaya muku kuma yana ƙara ƙwarara muku gwiwa wa'annan mutane masu larurar laka cewa Allah ne ya yi, kuma ya faɗa ya ce mu ma ba mu san yadda za mu ƙare ba, don ba kowa ba wanda ya san ƙarshen shi. An ce ba a gama halittar ka ba sai ran da ka koma ga Rabbi Izzati. Wasu sun samu wannan injury by accident, wasu kuma an haife su da shi haka. To wannan iko ne na Rabbi Izzati.
Alhaji Abdulrahman Uba Daushe, shugaban ƙungiyar masu lalurar laka ta jihar Kano, ya ce a kowace shekara suna samun tallafi daga gwamnatin, kuma a bana ma gwamnatin ta ba su don yana daga cikin waɗanda suka rabauta da samun keken ƙarƙashin ma'aikatar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano.
Na wannan shekarar abin da ya faru, duk shekara akan samu tallafi daga gwamnati, so wannan shekarar ma bata zamto ta gaban ba, ta daban ba. Alhamdulillah, gwamnati ta ƙara yin yunkuri wanda kacokan ma shi wannan taro gaba ɗayansa gwamnatin jihar Kano ce ta ɗauki nauyinsa ta ƙarƙashin ma'aikatar mata, yara da masu buƙata ta musamman, wanda Tun daga gurin da za a yi wannan taro, kayan da za a rarraba irin su kujera da diapers da duk wasu buƙatu na masu larurar laka, alhamdulillahi gwamnatin Kano ce ta ɗauki wannan nauyi.
Wasu daga cikin waɗanda suka rabauta da kekuna sun bayyana jin daɗinsu a kai.
Sannan ɗaya daga cikin waɗanda suka benefiting wheelchair da mai girma gwamna ya raba wa 'yan uwa masu larurar laka a wannan rana da ake gudanar da wannan celebration, ma'ana bikin ranar masu larurar laka ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sahale, wanda an fara wannan bukukuwa tun 4 ga wata, wanda ya kawo har yau, wanda kuma za a ci gaba da yi har ƙarshen wannan wata.
Eh, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya fi haka, Allah kuma ya mu ma ya ba mu lafiya. Abinda za mu ce kenan, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
Sunana Khadija Khalid Garin Malam. Ina godiya da gwamnati da ta bani wannan keke, ta ban keke. Allah ya ƙara mata arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah sa ta fi haka. Allah Ubangiji ya sa ta ringa bamu haka har mashina, kekuna, motoci, duk dai komai dai da mai kafa zai hau, mu ma muna buƙatar za mu hau. To Allah Ubangiji ya daɗa buɗa mata ta bamu.
Na ji daɗi sosai da sosai da wannan tallafi da gwamna ya bani. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara riƙo.
An gudanar da taron a ɗakin taro na Mina da ke unguwar Nasarawa GRA a Kano. Taron ya samu halartar wakilin Sarkin Kano da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida da sauran manyan baƙi masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan lokaci don yin bikin tunawa da masu lalurar laka a duniya tare da bijiro da hanyoyin tallafa musu ta hanyoyi daban-daban. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
To an gaida Amina. A nan kuma mutane na ƙauyuka a jihar Benue sun gudanar da zanga-zanga bayan da aka hallaka musu wasu mutane biyar a tsakanin ranakun Juma'a da yau Asabar. Mutanen ƙauyukan Tse-Ada da Abegena da Tarka a Songo a jihar Benue ne suka tare babbar hanyar Makurdi zuwa Lafiya yau Asabar bayan wasu sabbin hare-haren da aka kai musu. An kai hare-haren ne a tsakanin jiya Juma'a da yau Asabar. Mutanen ƙauyukan sun tare babbar hanyar tare da yin zanga-zanga bayan hallaka fiye da mutane biyar a tsakanin ƙauyukan. Yayin zanga-zangar sun fito da gawarwaki na mutane uku da aka kashe. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce an kashe mutane biyu a ƙauyen Tse-Ada da ke ƙaramar hukumar Guma a jiya Juma'a, sannan mutane uku a ƙauyen Abegena da ke gundumar Atusom a Makurdi, babban birnin jihar. Mutanen dai na neman ɗauki daga gwamnati kan halin da suka tsinci kansu a ciki. Zanga-zangar dai ta haifar da tsaiko ga matafiya a babbar hanyar. Da aka nemi ji daga bakin jami'an 'yan sanda a jihar, mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Usman Odet ya tabbatar da kisan mutane biyu a ƙaramar hukumar Guma wanda ya ce manoma ne. Sai dai ya ce ba su da masaniya dangane da rufe hanyar da mutanen ƙauyen suka yi da sunan zanga-zanga. Jami'an sojin sama a Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da suka kai 25 a jihar Yobe, wato Yobe da Borno. An hallaka 'yan ta'addan ne a yankin Bula na jihar Yobe da kuma Banki a jihar Borno. Mai magana da yawun sojin Najeriya Ahmena Ejodame shi ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a yau Asabar. Ya ce an kai wa 'yan ta'addan harin ne a ranar 18 ga watan Satumba da muke ciki bayan samun wasu bayanan sirri a kansu. A cewarsa, tawagar jami'an tsaron na ɓangaren daban-daban ne suka kai aikin domin gano 'yan ta'addan da kuma kai musu harin da aka samu nasarar kashe mutane biyar a ciki, wato 25 a ciki. Sanarwar ta ce jami'an za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro da kuma dakushe wani 'yanci da 'yan ta'addan ke da shi, musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki Amina Abdurrahman Hassan da Ummu Salama Murtala Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.